Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren yau Laraba, 17 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Yau Laraba 17 ga watan Mayu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zara, shugaban Amurka Joe Biden ya soke balagurinsa zuwa Papua New Guinea da Australia a mako mai zuwa domin ya ci gaba da tattaunawa da shugabannin majalisar dokoki akan faɗaɗa ƙofar ƙara ciwo bashi. A yau Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci taimakon dala biliyan 3 domin tallafa waɗanda rikicin da ya ɓarke a watan jiya a Sudan ya shafa. Rasha tana ci gaba da matsin lamba a gabashin birnin Bakhmut a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, in ji rundunar sojin Ukraine a yau 17 ga watan Mayu.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Anambra ta yi Allah wadai da kisan wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka biyu a wani hari da 'yan bindiga suka kai akan ayarin motocin da suke ciki a jiya Talata. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Kamaru ta yi Allah wadai da kisan wani ɗan jarida wanda ake zargin mayaƙan 'yan aware ne suka kashe shi a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El Hikaya ke gabatarwa. Sannan za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu saurare, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Amurka Joe Biden ya soke balagurinsa zuwa ƙasashen Papua New Guinea da Australia a mako mai zuwa domin ya ci gaba da tattaunawa da shugabannin majalisar dokoki akan faɗaɗa ƙofar kara ciwo bashi. Sakatariyar jarida a fadar White House Karine Jean-Pierre ta faɗa a wata sanarwa cewa shugaban zai dawo Washington a ranar Lahadi bayan taron kolin ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki guda bakwai a duniya, G7, a Hiroshima a ƙasar Japan, don tattaunawa da shugabannin majalisa kafin ƙasar ta shiga wa'adin biyan, wato ta shige wa'adin biyan basussukanta. Da aka tambaya ko menene saƙon da shugaban zai aike wa ƙawayensa a kan ziyarar da ya shirya kai musu domin ganawa da su, babban jami'in shirya harkokin tsaro a fadar White House John Kirby ya faɗa wa manema labarai a jiya Talata yayin wani taro, yana cewa shugabannin sun fahimci cewa shugaban na Amurka na buƙatar mai da hankali akan wannan tattaunawa don kaucewa laifin wuce wa'adi na biyan bashi. Yau Laraba wato Biden zai tashi zuwa Hiroshima na ƙasar Japan. Daga Japan ɗin ne kuma aka shirya zai kai ziyara a birnin Sydney domin halartar taron koli na ƙungiyar ƙawancin tsaro a Indo-Pacific ta Quad, tare da kai wata takaitaccen ziyara a Port Moresby na Papua New Guinea domin ganawa da shugabanninsu a birnin Pacific, wanda wato ya soke wannan balaguron. A yau Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci taimako na dala biliyan 3 domin tallafa waɗanda rikicin da ya ɓarke a watan jiya a Sudan ya shafa. Hukumar ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala biliyan 2 da miliyan 600 ta taimakawa waɗanda har yanzu suke cikin Sudan, tana mai cewa mutane miliyan 25 da ke cikin ƙasar na buƙatar taimakon jin kai da kuma kariya. Ramesh Rajasingham shine shugaban ayyukan ofishin hukumar jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, ya ce faɗar Sudan ta babban ƙalubale ne ga al'umman ƙasar Sudan ɗin. Rajasingham ya ce rikicin ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 676, amma ainihin adadin ka iya haurawa. Ana kuma buƙatar wani ƙarin dala miliyan 400 ga hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin taimaka waɗanda suka tsere wa yaƙin zuwa ƙasashe makwabtan Sudan. Rasha ta ci gaba da matsin lamba a gabashin birnin Bakhmut a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, in ji rundunar sojojin Ukraine wanda suka faɗa a yau 17 ga watan Mayu, yayin da bindigogin atilarin Moscow suka yi lugudan wuta a kan fararen hula a kudancin ƙasar, kwana guda bayan wani hari mafi muni da ta kai ta sama a kan Kyiv da wasu garuruwa na ƙasar Ukraine.
An jima kaɗan Baba Yakubu Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu fara da rahotonmu na farko.
A jiya Talata ne wasu 'yan bindiga suka kai hari kan ayarin motocin ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka a garin Ogbaru a jihar Anambra. Harin da ya sanadiyar mutuwar ma'aikatan ofishin biyu. Gwamnatin jihar Anambra dai ta yi Allah wadai da harin, yayin da jami'an 'yan sandan jihar suka ce suna ci gaba da bincike. Wakilin Muryar Amurka Alphonsus Okoroigwe ya aiko mana da ƙarin bayani.
Gwamnatin jihar Anambra a kudu maso gabashin Najeriya ta bayyana fushi tare da yin alawadai da harin da wasu 'yan bindiga suka kai kan wani ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka, wanda ya sanadiyar mutuwar jami'an ofishin jakadancin guda biyu da 'yan sanda biyu a yankin Ogbaru a yammacin jiya Talata. Rundunar 'yan sandan jihar Anambra dai ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da cewa maharan sun cinnawa gawarwakin jami'an da motocinsu wuta.
Is deeply sad over this unfortunate incident that is even coming at a time when the state has started enjoying an improved security situation.
A cewar Mr. Christian Aburi, mai kakakin gwamnatin jihar, gwamnatin jihar Anambra ta yi fushi sosai da wannan al'amari da ke zuwa a lokacin da jihar ta fara more ingantuwar yanayin tsaro. Gwamnatin jihar ta yi alawadai da wannan harin kuma ta sha alwashin sai ta zakulo duk waɗanda suka aikata wannan ta'asar daga duk inda suka buya. Yanzu 'yan sanda sun ce aiki na ci gaba da gudana ƙaramar hukumar Ogbaru inda harin ya auku, kuma kawo ga lokacin tura wannan rahoton ba a kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin ba.
Operation is still ongoing. There's serious operation going on in Ogbaru. As soon as I get more information, I'll get back to you.
Aiki na gudana, ana nan ana gudanar da aiki na gaske a can garin Ogbaru, kuma da zarar na samu ƙarin bayani zan kira ka, in ji kakakin rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga. Tuni fadar White House ta Amurka ta bayyana cewa ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka 'yan Najeriya ne al'amarin ya ritsa da su, kuma babu wani ba Amurke cikin waɗanda harin ya shafa. Ƙaramar hukumar Ogbaru dai na ƙara ƙaurin suna a jihar Anambra da ke fama ainun da ayyukan 'yan bindiga. Saboda ko a watan Afrilun bara, wasu 'yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda a garin Atani da ke ƙaramar hukumar, inda suka hallaka ma'aikata huɗu. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.
A gaida Alphonsus. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ga Baba Yakubu Makeri da ci gaban labaran duniya.
Rasha ta ci gaba da matsin lamba a gabashin birnin Bakhmut cikin sa'o'i 24 da suka gabata, in ji rundunar sojin Ukraine wanda suka faɗa a yau 17 ga watan Mayu, yayin da bindigogin atilarin Moscow suka yi lugudan wuta kan wasu fararen hula a kudancin ƙasar, kwana guda bayan wani hari mafi muni da ta kai ta sama a kan Kiev da wasu garuruwan ƙasar Ukraine. Dakarun Rasha sun kaddamar da hare-hare 55 a kan wurare da Ukraine ɗin take a Bakhmut a wuni guda da ya gabata. Babban hafsan sojan ya bayyana a cikin sanarwarsa ta kowane wuni, ya kara da cewa ana ci gaba da gwabza kazamin fada a Bakhmut da ke zama a fagen daga kuma cibiyar da sojojin Rasha suka fi dannawa a gabashin Ukraine. Sojojin ƙasar Rasha sun kai hari akan wurare 57 da sojojin na sojojin Ukraine da kuma fararen hula da suka kai hare-hare ta sama guda 96 a tsawon lokaci guda, in ji rundunar sojin ƙasar, inda ta kara da cewa sojojin saman Ukraine sun harbo jirgi mara matuka kiran Iran guda 10 da jiragen leƙen asiri guda shida. Wani na'urar kariya da makami mai linzami da na Patriot da ƙasar Ukraine take amfani da shi da Amurka ke yi ya samu wani ɗan lahani daga jikinsa, amma wato daga wannan hari da Rasha ta kai, in ji wasu jami'an Amurka guda biyu wanda suka faɗa a jiya, wato Talata kenan. Sannan sun kuma ƙara da cewa da alaman wato injin bai lalace ba. Ƙasar India ta kara ɗaukar matakan tsaro a yankin Jammu da Kashmir saboda karuwan hare-hare 'yan bindiga a daidai lokacin da ake shirin gudanar da taron ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin masana'antu ta G20 akan ƙoƙarin akan harkokin yawon buɗe ido a yankin Himalaya, in ji jama'a yau Laraba.
Birnin Srinagar, helkwatan tarayya a lokacin rani, yana shirin karɓar bakoncin wato rukunin aiki akan harkokin yawon buɗe ido na ƙasashen G20 daga ranar 22 zuwa 24 ga wannan watan Mayu, a cikin jerin taruka da za a gudanar gabanin taron kolin G20 wanda za a yi a birnin New Delhi a watan Satumba. Ƙungiyar 'yan bindiga masu tsaurin kishin Islama sun zafafa kai hare-haren su akan wannan shekara a yankin Jammu, wanda yake tsallaken tsaunuka da kwari na Kashmir, inda Srinagar ke. Tuni aka kashe sojoji 10 da fararen hula bakwai a hare-hare guda huɗu a garin na Jammu a wannan shekara.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotannin namu. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Kamaru ta yi Allah wadai da kisan wani ɗan jarida da ake zargin mayaƙan 'yan aware ne suka kashe shi a yankin arewa maso yammacin ƙasar. A yayin da ake gudanar da wani biki a Bamenda ne dai 'yan bindigar suka kai wa ɗan jaridar hari, lamarin da ƙungiyar 'yan jarida suka nuna damuwa a kai. Wakilin Muryar Amurka a Kamaru, Muhammadu Rabi'u, ya aiko mana da ƙarin bayani.
An harbe har lahira ɗan jarida ranar Lahadi a Bamenda, jim kaɗan kafin maraice. Labari da magajin garin Bamenda, Mr. Peter Chinwe, ya tabbatar, 'yan jaridu a ƙasar Kamaru na ƙalubalantar hatsari, musamman ga waɗanda ke bin layi mai zaman kansa.
Jaridanci ya zamanto shaidai in ba za ka faɗi abin da ya kamata ba. Muddin ka ce abin da ya kamata za ka faɗa, a bakin ranka ne. 'Yan jarida ba na wasa ba aka kashe. 'Yan jarida ba na wasa ba aka kulle. Wani abu in ka faɗa, abin ya je bai yi ma wa'anda ka faɗa ma daɗi ba, ko 'yan siyasa ko sarakuna, sha kama ka kulle. Yanzu ya zamanto jaridancin ma bayan da ake yi da ake yi yanzu ba. Yanzu dan jarida yana tsorace. Yanzu ya zamanto dan jarida gidan shi ma wayansu har da gadin sojawa suke ɗauka domin rayuwansu da rayuwan iyalinsu. Ba su nan a cikin kwanciyar hankali. Jaridanci a Kamaru yanzu kam shede a hankali kawai, she addu'a da sadaka.
'Yan awarin sun isa wurin bikin inda suka taka rawan gani a yayin da ake gudanar da taron maraice na zamantakewa. 'Yan awarin suka buɗe ma Mr. Anyendeso wuta sosai, suka tsere a kan babura. A halin yanzu dai ba mu san dalilin da yasa suka kai wa ɗan jaridan hari ba, domin kuwa a lokacin akwai mutane da dama da ba su yi ma barazana ba.
To alal hakika rayuwar ɗan jarida dai na cikin hatsari yanzu. Duba ka gani, kwanaki da aka ɗauke wani ɗan jarida mai suna Martinez Zogo, ya daɗe ba a gan shi ba, da aka tashi ganin shi da aka samu an yi gunduwa gunduwa da shi. Wannan abu ya tama gwamnatin Kamaru matika da hankali. Gwamnatin Kamaru ne ta fito ta ce ta ɗauki nauyin wannan magana, a duba a sa haske akan wannan abin. To gwamnatin Kamaru dai shi a daɗa gode mata. Gwamnatin Kamaru ta kare haƙƙin 'yan jarida, don ko sha'anin Martinez Zogon nan, wato ana yawan kisa a Kamaru ai. Kisan gilla ma na Kamaru, amma gwamnati bata ɗauki abin kamar da ta ɗauki sha'anin kisan Martinez Zogo ba. Ta ce kowaye mai da hannu a ciki a bincika, lalubo shi, a kama shi. 'Yan jarida na cikin tashin hankali. To yanzu gwamnati za a kai kuka wajenta ta daɗa sa ƙarfi da ƙarfe a keto rayuwar 'yan jarida, a ba ma jarida muhimmancinta.
Aikin jarida a Kamaru ba abu ba ne mai sauƙi a cikin al'ummar da yanzu ke fama da cikas ga 'yancin 'yan jaridu, la'akari da yanda gwamnati take kan bakanta ga ci gaba da tsare duk wani mai ɗauke da sirrin da ke iya tarwatsa tsarin tsaro. Don auna wahalhalu na gudanar da aiki mafi kyau a duniya a cikin wannan ƙasa da mulkin demokradiyya ya yi jinkirin tashi, ya zama dole ga 'yan jaridu su yi tsayewar daka don maida sana'ar martabarta. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammadu Rabi'u. Kada a manta, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a yau. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa shirin Arewa a yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara ƙanana kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. A sabon shirin za mu sake duba lamarin taɓarɓarewar tsaro ne. Dattijon Arewa Alhaji Lamido Umar Chikaire ya ce dawowar Arewa irin ta da gabanin zuwan Turawan Ingilishi ba abu ne da zai zama mai sauƙi ba. Lamido Chikaire na magana ne kan yadda lamuran tsaro suka taɓarɓare, kama daga arewa maso gabas har abun ya koma arewa maso yamma.
Eh, taron zumunci ba, amma don taron ci gaba kam har abada babu wani ƙungiyar gwamnoni ta arewa da za ta sa arewa ci gaba. Babu ƙungiyar sarakuna na tutocin Shehu Usmanu don sun haɗu ko su haɗu ko su rabu ba za su cutar wa arewa da komi ba. Haka gwamnonin ya so su yi ƙungiya ko kar su yi. Gwamnonin abin da suke a jihar su shine abin da zai ciyar da in ma sunansa arewa ko jiha. Amma don dai a haɗu kawai, wannan zumunci ne da kuma bege, abu mai kyau da ya wuce wanda ba zai dawo ba har abada. An taɓa yin jihar arewa, ya wuce har abada, ba zai kuma dawo ba har abada. Yanzu kuma ana jihohi, sai dai ko ba mu san abin da Allah zai kawo zamani gaba ba. Ta yi jihohin a ƙara yanka su ko kuma a dunkule guda biyu ko guda uku, amma a ce wani abu ya dawo arewa, wannan kam a farka tun da wuri, ba zai dawo ba, babu shi yanzu kuma ba zai dawo ba har duniya ta naɗe.
Na tabbatar wani da inda na wuce ban yi wannan tambayar ba zai ce yana bi na bashin tambaya. Me yasa abun ba zai dawo ba? Me ya bata abun da har zai hana shi dawowa kamar da?
Ba ɓaci ba ne, zamani ne. Damanin zamani haka yake, babu abin da da ake yi ya ɗore har abada, babu shi. Sai Allah ya kawo canjinsa. Da Shehu Usmanu ne da shi da Muhammadu Bello su suka raya arewa ta fiskar musulunci har arewa ta samu ci gaba da ɗaukaka. Wannan ya wuce, har abada ba zai dawo ba, za a samu madadin Shehu Usman da Muhammadu Bello ba. Sannan kuma shugaban mu Sardauna shine premier, shine shugaban arewa a dunkule, arewa ɗaya. Haka kuma yayi har ma waɗanda suke musulmi da waɗanda suke kirista da wanda suke ba su da addini suna tsafi ma har yau suna begen Sardauna domin ya ida rantsuwar da ya shi shugaban arewa ne. Wannan ya wuce har abada. Da aka dawo arewa aka raba ta, akwai arewa maso gabas jihohi shida, akwai arewa maso yamma jihohi su ma shida, akwai kuma tsakiya nan su ma jihohi watakila shida ko, to aka dawo jihohi shida yanzu yanzu. Ya za a samu arewa kuma tun daga tsarin mulki yadda ya ce kowaye mai cin gashin kansa ne? Ba a haɗuwa a Kaduna duk arewa a zo, manyan arewa ko shugabannin arewa ko masu ilimin arewa su zo, ga kuɗinmu, ya za mu ciyar da arewa gaba, a kowa jiharsa. Saboda haka ya zaka ce kuma gwamna ya tafi da jiharsa, kuma ka ce ya je kuma baya biyan albashi misali, wani kuma yana biyan albashi? To menene ci gaban arewa? Jihar da ba a biya ta albashi ba, gwamnan ta bai biya ba, da wannan jihar an biya albashi, to me amfanin suna arewa? Kowa ya jiharsa. So yanzu sai mu dinga kama jihohi da nagartansu ko da kasawarsu. Amma maganan wai yau arewa, wannan arewa, mu mu haɗu arewa mu, ba zai yiwu ba, ya tafi har abada. In muna so mu yarda tun da wuri, in muna so kuma mu makara daga baya mu ga uwar barin, kai ko ba mu ga uwar barin ba, babu shi ma.
Yawwa, to ina ga ƙarshe da idan aka samu matsala a birane da yadda ake shine idan duniya ta yi mutum zafi sai koma ƙauye. Sai je ya zauna arewa, akwai abinci, akwai gona, akwai komai. Amma yanzu kuma ƙauyukan ma sun fi ban tsoro saboda rashin tsaron nan. Mutane suna garuruwan su arewa ba sa bacci, da yawancin wasu jihohi da dama ba sa bacci da ido biyu a rufe saboda babu tsaro. Shi ma wannan zamanin ne ya kawo.
Yawwa, kamar yadda ka ce, za mu ce arewa duk ba ta bacci, duk arewa ba ta bacci, jihohi ne kaɗan a cikin arewa da ba sa bacci. To shikenan, har ma wanda suke baccin su ma suna da abin da suke kokawa. Kamar yadda ka ce, talauci ya karu a ƙauye. Don me? Noma da kiwo su ne uwa uba, su ne arziki, su ne wadata, su ne kashe yunwa. To sai aka samu sun mutu a ƙauye yanzu. In ma akwai su, to ba kaman da ba. Don me? Domin shugabanni ba su mai da hankali akan noma da kiwo ba kaman shugabannin da. Muddin kuma ba za su mai da hankali akan noma da kiwo ba, to talauci ya dinga addabar mu daga nan har mu mutu. Babu wani abu da za a ce ana taimakon kuɗi a ba mutum 5,000, ko a za a bashi bashi wai yayi wani dan yin sabulu, a za a bashi bashi yayi noman rani, a za a bashi menene, a baka masa yan injuna, a kawo masa dan taki. Duk ba zai yi ba. Noman daminan nan tukunna sai an inganta shi. In ba inganta shi ba, ba a tsaya a kansa ba, to wallahi talauci ya dinga addabar mu kenan. Ya aka yi kuma wannan abubuwan suka taɓarɓare a jihohin guda-guda ko a arewa duka? Shine taɓarɓarewar shugabanci. Masu hawan shugabanci yanzu Kusan ba za mu ce duka ba, amma za mu ce kashi 90 ɗinsu 'yan amore ne, 'yan akece reni ne. Wani yana ganin yanzu babu kasuwar da tafi ka zama gwamna samun kuɗi, ba sai da gyaɗa ba, ba sai da fata ba, ba sai da auduga ba, noma ba, ba kiwo ba, ba masana'anta ba, ba inda ake samun kuɗi muna muna tsakani da Allah yau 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 ka je ka ɓoye su sun zama naka, sai ka hau mukami a jiha na gwamna. Don duk kuɗin jihar ta naka ne, sai yadda ka ga dama za ka yi da su. Abin da ya kamata kuma a jihohinmu, duk jihohin noma ne. To in ba jihohin gwamnatocin sun tsaya sun inganta noma ba da kiwo, muna tafiya a zamanin da tun da aka halicci duniya haka muke noma ko haka muke kiwo, to mu da talauci tukunna ma.
Shi kuma dattijon Arewa Alhaji Shehu Ashaka na cewa matuƙar sarakuna za su ɗau aikinsu na gadon kaka da kakanni, za a iya samun maslaha.
Iyayensu da kakanninsu su Allah ya horewa mutane, suka san yadda suke tafiyar da mutanen. To aka bata musu ne kuma su suka yi fushi, suka zauna suka sa ido. Waɗannan shi wani siyasa ɗan kasuwa ne, yana da ranar zuwa, yana da ranar tafiya. Ko ba su da ranar zuwa, ba su da ranar tafiya, dama a nan ka same su kuma za ka tafi ka bar su a nan. Kuma su da mutanen ka same su kuma amanan mutanen aka ba su. Sai sun dawo sai sun fahimci wannan abin fa kafin wannan masifar ta warware, Nasiru. Amma masifar ta fi ƙarfi, ta wuce inda ke tunani ba.
Wato wanda yana da ya nuna sai sarakuna sun dawo sun ɗauki aikinsu na kula da jama'a sannan za a samu maslaha.
Za a warware wannan abin, za a samu maslaha. Amma in ka bar wannan abin a hannun 'yan siyasa yadda ake tafiya yanzu, wallahi in shekara 40 za a yi babu mutum ne ba baka san shi ba sai lokacin da yake da buƙata da kai. Shi ko wannan dama akan abin kasa ne. Sai sun yi haƙuri sun duba amanar da iyayensu suka barwa suka bar masu ta mutane, sannan a warware wannan rikicin. Mun zauna lokacin da ba telefon, ba wani kwamfuta, ba komai, amma duk inda wani mutum ya taku ɗaya, biyu, uku, sarakunan nan suna da labarin area kowa, suna da labarin abin da ke faruwa a ko'ina nasu, suna da waɗanda suka ba amanar su kula da waɗannan ɗin. Ba kuɗi suke nema ba, ka ba su mutuncin su. To an zo an ƙi ba su mutuncin saboda haka su kuma sun yi fushi sun bar mutane an shiga masifa wadda su kuma sun manta iyayensu ne suka bar musu gadon mutane, gadon mutane aka bar musu. Wallahi wasu wannan bala'i in dai ba dawowa aka yi aka gyara wannan abun ba, aka dawo wa da mutanen nan darajar su ba, aka nuna mana suna da abin yi, aka nuna mana suna da mutunci a wurin mutanen, wala ba za ta wata shida ba sai an kashe wannan rigimar.
Wato Alhaji Shehu, akwai ma wannan labarin ma da ake bayarwa na lokacin da yan Boko Haram suka shiga Kano suka kai hari kan marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Masu rakiyarsa, wato dogare kenan, suka sadaukar da ransu.
Akwai wanda a gaban ƙofar motar da za a harbe shi ya zo ya tsaya a wurin a gaban shi aka harba shi ya mutu. A jikin ƙofar mai martaba sarkin Kano din dogari ne ya zo ya tsaya a wurin, ba magani gare shi ba, shi ya yarda shi ya mutu don mai gidansa ya tsira.
Wato wannan abin da yake koyarwa yadda na ji shine su sarakunan nan ba sa jin ba da sun samu ne da an ce har ma duk abubuwan suka wuce bai firgita ba, ba abin da ya sami, yana nan yana zaune bai nuna tashin hankali.
Yana zaune a motarsa, yana zaune a motarsa, kuma bai har ya mutu shi bai rabu da hidiman mutane ba, kuma bai rabu da mutanen ba, kuma mutanen ba su rabu da shi ba.
Wato wannan ya nuna dai girman shugabanci, idan Allah ya ɗora wa mutum ya abu na shugabanci ya tsaya tsayin daka ya sadaukar da komai nasa saboda jama'a.
Saboda jama'ar, saboda abin da zaka kula Nasiru, su fa sarakunan nan mutane suka gada, ba kuɗi suka gada ba. Yiwa mutane hidimar shine gadan su.
A gaishe ka dattijon Arewa Alhaji Shehu Ashaka. Sai wani lokaci mun samu dama ma sake wata zanta. Masu sauraro, duk a nan ma za mu naɗe tabarmar shirin. Sai makon gobe in Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.
To sarakai sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasar.
An gaishe ka, yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da masu sauraro kuka turo mana ta imel.
Wasiƙa ta farko ta haɗin gwiwa ce, ta ce, "Salam VOA Hausa."
Hakika ganawar da zababben shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi tare da madugun canji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tabbas shi ke nuna mana ya ɗauko hanyar gyara ga ƙasarmu, domin mu talakawa muna farin ciki da wannan al'amari. Fatan mu Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da zaman lafiya a Najeriya. Sako daga Malami Kura garin Sarkin Noma a jihar Yobe da Ayuba Isa garin Sarkin Noma da Yaro Biniya garin Malam. Wasiƙa ta gaba ma ta haɗin gwiwa ce daga Baban Mamman Bande da Ali Sarkin yankin Nima da Taso unguwar Tudu. Suka ce mun yi Allah wadai da kashe 'yan sanda biyu da wasu ma'aikata a ofishin jakadancin Amurka da ke jihar Anambra. Allah ya kare sake faruwan hakan a nan gaba. Amen. Wasiƙa ta gaba kuma ta fito ne daga Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchi. Ya ce, "Salam VOA Hausa. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga gwamnatin jihar Bauchi a ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi da ta yi wa Allah ta yi hukunci mai tsanani akan duk wanda aka kama da yin ƙwacen waya hannu da wasu ɓata garin matasa ke yi a jihar Bauchi. Ganin yadda lamarin yake neman zama ruwan dare gama duniya. Da fatan wannan kira nawa zai kai ga kunnen waɗanda ya dace." Wasiƙa ta gaba kuma cewa ta yi, "A yau ina son in yi kira zuwa ga sabbin zababbun shugabannin Najeriya masu jiran gado da cewa muna ƙara tunatar da ku akan cewa lokaci yayi da za ku kawo madafun iko. Don haka kada ku hau mulki ku saka wa kanku son zuciya da kwaɗayin mulki da son tara abin duniya ku manta da jama'ar da suka zaɓe ku. Saboda waɗanda kuka maye gurbinsu waɗannan halayen suka ɗauka, shi yasa suka kasa cika alkawaran da suka ɗaukar wa jama'a." Sako daga Aisha Binta Abubakar Lawal Jargaba. Wasiƙa ta ƙarshe kuma ta fito ne daga Shehu Adamu Rijau. Ya ce, "Hattara dai jam'iyyar APC. Idan fa baki yi da gaske ba, to rikicin shugabancin majalisar dokoki zai sa tsintsiyarki ta watse tun baki gama shara ba."